Akwai matsalolin da suka faru a baya da muka faɗe su, kaga mun samu matsala da ƴan uwanmu, kuma mun yi ɓatan kai, mu mun san mun yi ɓatan kai. Mun samu matsaloli don ƴan uwanmu da mun kai kashe-kashe tsakaninmu, don mutuwar wani ba zai sa wani ya mutu. Don ni ina da ƙane, shi kadai gare ni. A wannan waɗanda mun kai na an ka kashe shi. Bayan kamun da an ka bi, ina cikin wannan zahi, an ka zo aka kama ni, an ka kai ni Abuja, an ka riƙe, an ka tozarta ni, an ka canye man, kamin mai girma gwamna ya magana, an ka canye man kayana. Bayan canye man kayana, wacce wanda mun kai faɗa da su, suka zo suka kore mana shanu. Ka gani? To sai mun gyara. In mun ga laifinmu, wallahi mutanen ƙauyen nan, bai yiwuwa dottijo hito zai je wani wuri, wannan ƴan banga su kama shi su yanke. Kaga mu kuma yaranmu idan sun ka gansu, gaskiya ba za su bar su ba. Magana gaskiya. Ko ba gaskiya ba? Ya kamata duka mu yi ma kanmu ƙiyamar laili. Wallahi mutumin ƙauye ba zai taɓa rayuwa ba sai da bahillace. Bahillace ba zai taɓa rayuwa ba sai da bahillace. Wallahi duk garin da babu bahillace, matar bahillace ba ta kai tallan nono, ba a kai bisashe. Wallahi garin nan sunan shi matashe. In mi gwamnati zai baku, wallahi in dai mutanen ƙauye ne, kaga Hilani ba za su yi cikin garin nan ba. Wallahi wannan gari ya mutu. Don ya kace za a hana mu shigo gari mu yadda muke so, wallahi mutumin ƙauye ba zai shiga daji ba ya noma, gaskiya. Amma in mun yahe ma juna, mu bi Allah, mu bi gwamnatin ga da Allah ya bamu mai adalci, to muna iya yi duka mu rayu, mu taimaka ma gwamnati, mu taimaka ma ƙasa, haka Allah. Don in ka zo gaban manya, gaban gwamnati, gaban kowa, ka ce tsakaninka da Allah da Annabi ka bar duk wani aikata wani abu kayan asha, to ka yi rantsuwa, kuma ka yi rantsuwa har ga Allah. Don kuma in ka koma kana yi tsakanina da Allah da Annabi, wallahi Allah ba zai baka nasara ba. Ina fatan wa'annan manyan baƙinmu da suka taho, akwai mutanenmu da dama wa'anda aka riƙe, kuma mun san riƙe su ana yiwuwa ta salon wasu ‘yan uwanmu ne za a sa a riƙe su. To riƙe wasu mutane bai kawo mana alheri ba. To ya kamata a diba in gwamnati ta sa hannu don Allah, akwai wa'anda muka san in an ka sako su ana iya samun sauƙi ga wani ɓangare. Ko ba gaskiya ba? Akwai mutanenmu da sun ka je wanda muka taimaka da su shekarar nan. Alhaji na Kutama, Alhaji Baldu. Su ne ubannin wa'ancan yara na kudu. To alhamdulillah, Ubangiji Allah sa ka zama shugaban ƙasa. Alhamdulillah, to Allah saka da alheri.